أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم.
A hadisi na tara, an Abi Huraira Abdurrahman. In ka ce Abi Huraira, za ka ce Abdurrahman, shi ma badal ne na Abi Huraira. Abdurrahman bin Sakhrin shine Abdurrahman dan Sakhr. Wannan shine yafi inganci a cikin sunayen Abu Huraira. An yi saɓani kan sunan shi da sunan baban shi. In ka haɗa kamar yadda Ibn Abdulbarr yake faɗa, za a samu kamar ƙauli 30. Wasu ce sunan shi Abdurrahman, sunan baban shi kaza. Wasu ce sunan shi Abdushams, sunan baban shi kaza. Amma dai mafi suna wanda malamai suka fi rinja shine Abdurrahman bin Sakhrin radiyallahu anhu. Abu Huraira sahabi ne sananne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana mai alkunya da Abu Huraira ko dan wata mage da yake ɗauka yana kula da ita, shi yasa ake mai alkunya da Abu Huraira. Amma manzo Allah ya fi kiran shi da Abu Hirrin. Abu Hirrin maimakon Huraira sai sa Hirrin. Shi yasa Abu Huraira yake cewa, kai min alkunya da namijin ya fi soyuwa a gare ni da kai min alkunya da macen. To amma ikon Allah, kaga ya fi shahara da Abu Huraira din, amma manzo Allah yana ce mai Abu Hirrin. To wannan sahabi ya musulunta a shekara ta 7, a shekarar Khaibar kenan, lokacin da aka yi fatawa Khaibar. Yana da hadisai da yawa, kusan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi dukkan sahabban manzon Allah hadisai. Kuma ya faɗi dalili kamar yadda yake cikin Bukhari, yana zuwa yayin da sahabbai ba sa nan, suna haddacewa yayin da su suka manta, yana haddacewa yayin da su suka manta. Shi ne rawaito mana wannan hadisi, ya ce ya ji manzon Allah yana cewa: ma na haitukum anhu, abinda na hane ku ga barin shi, fajtanibuhu, ku nisance shi. Wa ma amartukum bihi, abinda na umarce ku da shi, fa'tu minhu mastata'tum, ku zo da shi gwargwadon iyawarku. Fa inna ma ahlaka allazina min qablikum, anan kuma fa inna ma ahlaka man kana qablakum, waɗanda abinda ya halakar da waɗanda suke gabaninku, allazina min qablikum, kasratu masailihim ko kasratu su'alihim, yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da saba wasu ga annabawansu. Rawahu al-Bukhari da Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi yana da sababin da ya sa manzo Allah ya ambace shi, kamar yadda yake cikin Muslim da a cikin Kitabul Fada'il, daga Abi Huraira yana cewa manzo Allah ya mana huɗuba. Da ya huɗuba sai yake cewa: ayyuhan nas, qad faradallahu alaikum alhajj fa hujju. Manzo Allah ce, ya ku mutane, Allah ya wajabta muku aikin haji, ku je ku yi haji. Da manzo Allah ya faɗa haka, sai wani mutum ya ce: a kulla amin ya Rasulullah, a duk shekara? Sai manzo Allah ya shiru. Har wannan mutumin ya faɗa sau uku yana, a duk shekara ya Rasulallah? Manzo Allah ya shiru. Can sai manzo Allah ya ce: law qultu na'am la wajabat, da na ce eh da ya wajaba, da duk shekara Allah ya hore ma sai ka je aikin haji. Sai manzo Allah ya ce: zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni inda na ƙyale ku. Fa inna ma halaka man kana qablakum, wanda suke gabanin ku sun halaka, bi kasrati su'alihim, da yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da sabaninsu ga annabawansu. Fa idza amartukum bi shay, in na umarce ku da wani abu, fa'atu minhu mastata'tu, ku zo da shi yadda za ku iya. Wa idza nahaytukum an shay'in, in na hana ku wani abu, fad'uhu, ku bar wannan abin. To wannan shine asalin hadisin. Anan mun kalla faɗin manzo Allah, ma nahaitukum anhu, abinda na hana ku, fajtanibuhu, ku nisance shi. Da ya zo kan Umar ya ce wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, abinda na ce ku aikata, na umarce ku da shi, ku zo da shi yadda za ku iya. Sai wannan ya gwada a umarni ya fi nauyi, ya fi ƙarfi akan hani. Shi hani bari ne, ci aka yi karkai shi za ka ce gaba ɗaya ka nisance shi, ba a ce ka nisance shi iya yadda za ka iya ba. Amma umarni nauyi ne aka ɗora ma shi, aka ce to ka zo da shi mastata'tu, yadda za ku iya, saboda za a iya umartar ka da abu ya zama za ka iya zuwa da shi gaba ɗaya ba.
Gaba ɗaya ba za ka iya, sai manzo Allah ce to ku zo da shi iya yadda za ku iya. Amma hani wani abu ne da ba a buƙatar rabi da rabi a ciki. Ta babin nisanta, babin bari, sai mu ga hanin ya fi ƙarfi, amma ta babin nauyi kuma umarni ya fi. To wannan hadisi yana gwada mana yadda ake son mutum ya bar komai. Mutum yana iya bari, fal insanu mustati'un Allah ya fa'al. Shi za ka ce duk abin da manzo Allah ce duk abin da na hana ku, ku nisance shi, saboda mutum zai iya bari. Amma umarni sai aka istita'a, wanda yake nuna maka al'amuran addini suna rataya da iyawa, suna rataya da iyawa, kamar yadda Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk abin da aka ce ka yi a shari'a, to alqudratu manadu taklifi, kamar yadda malamai suke faɗa, alqudratu manadu taklif, ikon yi din da iyawar shine yake haɗe da takalifin. In ba za ka iya ba sai takalifin ya sauka. Misalai suna nan da yawa a cikin addini, ta yadda yanzu an ce mai sallah a tsaye, amma manzo Allah ya ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala jamb. Kaga istida'ar, idan ba za ka iya ba koma, in ba za ka iya ba koma wannan. Haka na azumi, idan kai tafiya ko rashin lafiya aka ce ka aje daga baya karama, duk yana nuna cewa yana tafiya da istida'a ne. Amma hani ba a buƙatar a ce za ka iya ko ba za ka iya ba, domin wani abu ne da bari ne. Da haka tarkul manhiyat yana nan ala umumihi, ba abin da za ka yi na abin da aka hana sai wanda shari'a ta keɓance, irin wanda yake babin larura. A kuma wanda yana nuna mana nisantar wajibi ne a nisantar duk abin da manzo Allah hana. Kuma al-aslu an-nahyu at-tahrim, asalin aka ce kada ya abu haramun ne, sai wannan nasi ne nuna ba haramun ba ne. Saka nan kuma idan aka yi umarni shi ma ka zo da shi yadda za ka iya, gwargwadon yadda za ka iya, kamar yadda muka buga misali. Sai manzo Allah ya ce abin da ya halakar da wanda suke gabanin ku kasratu su'alihim ko masailihim, yawan tambayoyin. Bayan yawan tambayoyin kuma wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da sabanin su ga annabawansu. Anan malamai suke ta tattaunawa cewa to wani irin tambayoyi ake magana a nan, wani irin tambayoyi ake zargi a cikin wannan hadisi da nuna cewa shine abin da ya ka halaka. To akwai maganganu da yawa. Wasu malamai na cewa a nan shine mutum ya tambayi abin da bai faru ba, an yas'al amma lam yaqa, abin da bai faru ba. Suka ce shi irin wannan tambayoyin suke yi, kuma an ce su yi kaza kuma su saba. Wasu suka ce ana nufin tambaya wadda take ta izgili, tambayar da mutum zai dan izgili ba dan ya aikata ba. Wasu suka ce tambaya ta ta'annuti. In ka duba alkur'ani yadda bani Isra'ila suke wa Annabi Musa, akwai ta'annuti da ƙoƙarin ƙure mutum. Inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara, suka ce ma hiya, ce safra, ya ce la faridun wala bikrun awanun baina zalika fa ba'alu ma tu'marun. Suka ce ma launuha, ce safara faqi'un launuha tasurrun nazirin. Suka ce ma hiya, innal baqara tashaba alaina. Kaga tambaya ce ta yadda so ake a ga gazawar shi. To kuma irin wannan ya ja musu kuma suka fada cikin wahala da abin da ya kama da wannan. Sannan ga sabawa annabawan, sabawa annabawan. Wasu suka ce tambayoyin da aka hana shine tambayar abin da aka yi shiru akai, kamar yadda sababin hadisin ya zo da manzo Allah ya ce Allah ya wajabta muku aikin haji, yi shiru, kamata ya kowa ya tsaya nan kurin. To tambaya a shekara, duk shekara sai mun yi wata tambaya ce da za ta jawo a ɗora mutum wani abin da kuma ba lallai zai iya ba. Imam Ibn Rajab cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam yana cewa qad inqasama an-nasu fi hadha al-babi aqsaman, mutane sun kasu gida-gida a wannan babi. Famin atba'i ahli al-hadith man sadda babal masail, cikin masu ma'abota hadisi akwai wanda ya rufe ƙofar tambaya, saboda wannan ya ce gaba ɗaya ma ba a yin tambaya, hatta qalla fiqhuhu wa ilmuhu, ya zama ma ilimin shi ya karanci, bi hududi ma anzalallahu ala rasulihi, wa sara hamila fiqhin ghayra faqih, ya zama gashi ne da fiqihu amma ba faqihi ba ne shi, saboda ya rufe ƙofar tambayoyi gaba ɗaya. A nan yana so nuna mana hadisin ba yana hana tambaya ba ne, amma in za ka yi tambaya, ka yi tambaya ta ilimi, tambaya mai manufa mai ma'ana, kada ka ƙirƙiro abin da bai faru ba. Wannan malamai sun hana irin wannan, mutum ya zauna ya shirya wani abu sannan kuma ya tambaya a kai, wannan an hana. Ka bari abin da ya faru ka tambaya. Sannan kada ka yi tambaya da niyyar ƙuri, bal ma duk wanda zai tambayi malamin shi da niyyar ya ƙure shi, kullum yana mai tambaya da to ba zai samu ilimi ba.
Ƙarshe ba zai samu albarkar ilimi ba. Sannan kuma kada mutum ya yi tambayar abin da nauyi ne zai daɗa ɗorawa al'umma, musamman a wancan zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake raye. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. To ya ce su sai wasu kamanci kama hadisi yana nufin ba tambaya. Da haka sai zama gashi suna da hadisai da yawa amma ba fiqhin hadisan. Wa sara hamila fiqhin ghayra faqih. Wa min fuqaha ahli ar-ra'yi man tawassa'a fi tawlid al-masail qabla wuqu'iha. Bangare guda kuma aka samu fuqaha ahli ar-ra'yi, su ma suka buɗe tambayoyi tun gabanin amma ya faru, sai a shirya tambaya, a ce abin da zai iya faruwa, ma ya qa'u fil adati minha wa ma la yaqa, abin da zai faru da abin da bai faru ba. Washtagalu bi takallufi al-jawabi an zalik, suka shagalta wajen yadda za a ba da amsar wannan abu. Wa kasratul khusumati fihi wal jidali alai, suka yi ta husuma, in kaza ya faru kaza ne, in kaza ya faru, hatta ya tawallad min zalika iftiraqil qulub, har aka samu zuciya aka saba da juna, aka samu gaba ta shiga da kiyayya. Ce to duk wannan yana cikin abin da ba daidai ba. To haka yayi ta jero maganar yana bayanin irin yadda ya kamata a fahimci hadisin. Da haka a taƙaice dai hadisin ba yana hana tambaya ba ne, amma dai tambaya ta saba, ko mutum ya tambaya don ya saba, kamar yadda su waɗannan mutane suke yi, suna tambaya ne don su saba. Daga cikin abin da hadisin yake koya mana akwai wajabcin barin duk abin da Allah ya haramta. Duk abin da Allah ya haramta wajibi ne mu nisance shi. Abu na biyu, akwai wajabcin zuwa da duk abin da Allah ya wajabta, ka zo da shi daidai iyawarka. Sannan abu na uku, yana hana, yana jan kunnen mu kada mu fada cikin abin da Ahlul kitabi suka yi, wanda ya ja halakar su, yawan tambayoyi da sabawa kuma annabawansu. Sannan kuma abu na huɗu, yana gwada mana baya wajaba akan mutum sai abin da zai iya. Abin da mutum ba zai iya baya wajaba akan shi. Sannan yana nuna mana wanda ya gaza zuwa da wasu abubuwan da aka umarta, ya zo da abin da zai iya yi kurin, ya zo da abin da zai iya yi kurin. Wanda ya gaza yin abin da duk aka umarta, ya iya abin da zai iya yi, kamar yadda misalai suna nan da dama. Sannan yana gwada mana wajen tambaya mu tsaya wajen tambayar abin da zai amfane mu, kada mu yi tambayar abin da zai zama bai da amfani. Hadisi na gaba.